Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka. Littafin Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a cikin kashi na ɗaya na wannan littafi Ruhin Jarumtaka. A daidai wannan lokaci da Sarki Ayubu Zairi ke ƙulla aniyar yaƙi da mutanen ƙabilar Banu Kuyuru, a wani ɓangare daban na kudancin duniya kuwa, cikin wani ƙasurgumin baƙin daji, wani gagarumin abu ne ke faruwa. A cikin wani ƙaton tsauni da ke tsakiyar wannan baƙin dajin, tsauni ne ƙaton gaske wanda yake da faɗi da tsawo na ban al'ajabi. Daga cikin tsaunin kuma aljanu sun fafe shi sun gina wani katafaren gida. Kai idan ka tsinci kanka a cikin wannan tsauni sai ka rantse ka ce ba a dokar daji yake ba, saboda tsananin daular da aka shirya a wannan wuri. A tsaya bayyana wannan daula kuma sai a cika littafi mai shafuka 1000 ma ba a bayyana ba. Wani matashin saurayi wanda da ƙyar ya wuce shekaru 25 zaune a kan wata karaga ta mulki da aka ajiye a cikin fadar. Saurayin ya kasance kyakkyawa na gaban kwatance, yana da dogon gashi wanda ya zubo har gadon bayansa, shi ba siriri ba ne kuma ba kakkaura ba, madaidaici, jikinsa a sake yake, ko kaɗan ba shi da wata sura ta jarumta. Sai dai amma a damtsensa na hagu akwai wani kambun tsafi kore a ɗaure. A wannan lokaci yana sanye da doguwar riga fara wadda aka yi wa ado da alharini. Wani ƙaton allon tsafi ne aka kafe a gabansa yana kallon abin da ke faruwa a cikin fadar birnin Damashkar tsakanin Sarki Ayubu Zairi da Boka Ruguzan. Yana ganin duk wata tattaunawa da suke yi da kuma dukkanin wani shiri da suke ƙullawa. Saurayin ya bushe da dariya ya dubi dakarun da ke gefensa. Abin mamaki ba wasu ba ne face Sadauki Rashbir da suka je leƙen asiri tsibirin Gazwar. Dangane da binciken da na yi a kan wannan baƙon jarumi, na gano cewa shi ne jarumin da na ɓata shekaru 10 ina jiran bayyanarsa. A halin yanzu sarakuna guda uku sun ƙulla aniyar yaƙi da ƙabilarsa, kuma tabbas za a iya shafe su daga doron ƙasa. Yanzu haka nan da cikar mako guda dakarun Sarki Ayubu Zairi za su yi dirar mikiya a tsibirin Gazwar, za su kashe mazaje sannan su kama ƙananan yara da mata a matsayin bayi. Kamar yadda ya ce, ba lallai mu shiga wannan faɗan ba, tabbas na san cewa zai yi wuya su kashe Aimanul Farisi da mahaifinsa ba tare da sun gana musu azaba ba. Za mu yi amfani da wannan dama wajen kuɓutar da Aimanul Farisi sannan mu kwaɗaita masa sana'armu, in ji wannan matashi a lokacin da yake shan ruwan inabi mai sanyi. A can kuwa ƙauyen Gazwal akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Riya, 'yar wani babban sadauki da ake kira Jarata. Wannan yarinya ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance, don an yi imani kaf ƙabilar Banu Kuyuru babu wata mace da ta kama ƙafarta a kyawu. Tana da baiwar gashi wanda ya zubo har ƙasan ƙwanƙwasonta, kuma baƙi ne siɗik tamkar na Aimanul Farisi. Kullum gashin a gyare yake kuma a ɗaure. Gashin girarta yana da yawa sosai, idanuwanta kuma na nuna alamun kafiya da sadaukantaka wacce ta gada a wajen mahaifinta Sadauki Jarata. Jarata sadauki ne na gaske, ya kasance mai baiwa yaran ƙabilar horon yaƙi a wani fili da ke gaɓar teku. Tun da Aimanul Farisi ya cika shekaru 19 sai ya koma karɓar horo a wajen Jarata. A kullum sai Aimanul Farisi ya yi arba da Riya a cikin waɗannan yara masu koyon yaƙi. A kullum sai ya ga ta ƙura masa idanu tana murmushi. Riya ta gado mahaifinta wajen sadaukantaka da sanin dabarun yaƙi, domin ta ƙere dukkanin sauran ɗaliban da take ɗaukar horon da su. Aimanul Farisi ne kaɗai ya fi ta ƙarfi da iya yaƙi, saboda ya girme ta da tsawon shekaru 2, kuma tun yana ɗan ƙaramin yaro ya fara karɓar horo.
Ran nan Aimanul Farisi ya gama karɓar horo a kan gudu da shauran abokan gaba a lokaci guda. Ya nufi gida bisa wani ƙaton doki. Bayan tafiyar rabin sa'a sai ya iso ƙofar gidan inda ya iske Shugaba Hassan Jalwal zaune tare da dattijan ƙabilar sun yi zungum tamkar masu zaman makoki. Aimanul Faris ya sauka daga kan dokinsa sannan ya je ya durƙusa ya gaishe da su ya ce, "Lafiya, me ke faruwa na ga gaba ɗaya kun sauya, shin wani mugun abun ne ya taso?" Hassan Jalwal ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗana, je ka cikin gida kawai abinka, wannan abin bai shafe ka ba." Aimanul Farisi ya kasance mai tsananin biyayya ga mahaifinsa, ko kaɗan ba ya ƙetare maganarsa, don haka sai ya tashi ya shige cikin gida abinsa. Tafiyar Aimanul Farisi ke da wuya Shugaba Hassan Jalwal ya fildo wata wasiƙa a cikin aljihunta ya sake duba ta. Sannan ya ɗago kai ya dubi dattijan ƙabilar ya ce, "Tabbas wannan buƙata ta Sarki Ayyubu Zairi ba mai yiwuwa ba ce, ya za a yi haka kawai ya ce mu tashi mu bar wannan tsibiri, alhali a nan iyaye da kakanninmu ma suka yi zamaninsu? Babu shakka so kawai yake ya takale mu da yaƙi domin ya san ya fi ƙarfinmu. Shin kuwa kun san cewa a duk faɗin duniya wannan tsibiri shi ne ya fi dacewa da zaman mutane irinmu? Kada ku manta asalinmu mu mutanen birnin Shahadahai ne, ba mu san komai ba a duniya in ban da noma da kiwo. Ba ma shiga sabgar kowa kuma babu mai shiga tamu. Yanzu mene ne abin yi? Za mu amince da buƙatar Sarki Ayubu Zairi ne ko kuma za mu yi masa tawaye? Kada ku manta cewa daga cikin mutanen birninmu na Shahadihel mu kaɗai ne muka yi saura. Adadinmu ba zai wuce 3,000 ba, lallai idan muka ce za mu tunkari wannan sarki da yaƙi, to fa tabbas sai an shafe mu. A matsayina na shugaban wannan ƙabila na yanke hukunci, amma kafin nan ina so na ji meye ra'ayinku. Shugaba Hassan Jalwal ya yi shiru yana mai kallon dattijan. Wani dattijo mai farin gemu ya ce, "Ya ku 'yan uwana, ku sani cewa fa mu mutanen birnin Shahadahel ba mu da bambancin ra'ayi ko aƙida. Duk hukuncin da shugabanmu ya yanke da shi muke aiki, kuma ko cewa ya mu faɗa wuta to fa za mu faɗa. Don haka ya shugabanmu, faɗa mana abin da ka yanke kawai, mu kuma mu yi biyayya." Sauran dattijan suka gyaɗa kai alamun amincewa. Shugaba Hassan Jalwal ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Shawarar da na yanke ita ce za mu bar wannan gari, za mu koma birnin Misira, saboda can ma akwai irin wannan albarka ta ƙasa. Ba don komai na yanke wannan hukunci ba sai domin tausayawa ga ƙananun yaranmu da kuma matayenmu. Tabbas idan muka ce yaƙi za mu yi to fa sai an shafe dukkanin mazajenmu, sannan a kame matayenmu da 'ya'yanmu a matsayin bayi. Kun ga kuwa da haka ta same mu, ai gwara mu yi hijira mu bar wannan wuri." Dattijan suka sake gyaɗa kai alamun amincewa. A can kwa fadar Sarki Ayubu Zairi, Boka Rugudan ne ya bayyana fuskarsa a murtuƙe ya dubi Sarki Ayubu Zairi ya ce, "Ya kai wannan sarki, shin me da me ka rubuta a wasiƙar da ka aika wa ƙabilar Banu Kuyuru?" Sarki Ayubu Zairi ya harare shi ya ce, "Na buƙaci su bar min ƙasata ko kuma na yaƙe su." Boka Ruguzan ya daka mar tsawa ya ce, "Ba ka da hankali ne? Ya muka yi da kai kwanakin baya? Na rantse da darajar tsafi idan ka kuskura mutanen nan suka gudu daga yankin ƙasarka sai fushin mai gidanka ya tabbata a kanka, kuma sai mafarkinka ya zama gaskiya." Boka Ruguzan na zuwa nan a zancensa sai ya ɓace ɓat. Shi kuma Sarki Ayubu Zairi sai zufa ta fara keto masa ta tsakar kai, idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, zuciyarsa ta fara tafarfasa. Ya dubi sarkin yaƙinsa ya ce, "Maza ka shirya min hawa tare da dakaru 10,000." Sarkin yaƙi ya ce, "An gama." Ayubu Zairi ya shige cikin gidansa domin fara shirin yaƙi. Kafin cikar sa'a 5 tuni mutanen ƙauyen Gazuwar sun gama haɗa nasu inasu domin yin hijira. Tuni Shugaba Hassan Jalwal ya tanadi manya-manyan jiragen ruwa guda 30 domin yin wannan tafiya. Babu yadda Aimanul Faris bai yi ba wajen hana sarki wannan tafiya, amma ina, Hassan Jalwal ya ƙi. A ganinsa yaƙin da ka san ba za ka yi nasara ba, barinsa ya fi. Bayan an kammala shirye-shiryen komai sai kowa da kowa ya shiga cikin jirgi suka yi bankwana da ƙauyen Gazuwar suna kuka. Jirage 30 suka kama hanya suka nufi gabashin tekun cikin azababben gudu. Shugaba Hassan Jalwal da ɗansa Aimanul Farisi da shauran manyan dattijan ƙabilar suna cikin jirgi guda wanda ke gaba.
Kowannensu na zaune a kan kujera ta alfarma. Lokacin da aka shafe sa'a 2 ana wannan tafiya, sai rana ta fara disashewa tana duhu. Ba wai magariba ce ta yi ba, a'a, ruwan kibbau ne suka saka rana ta yi duhu. Kafin jama'a su ankara, sai kawai suka ji saukar dubbannin kibiyoyi a kansu, nan fa suka fara ƙwala ihu suna mutuwa. Sadaukai suka yi kururuwa suka zaro garkuwoyi suka tare kibban, amma duk da haka sai da sama da mutum 1000 suka mutu. Mafi yawa daga cikinsu kuwa mata ne da ƙananun yara. Hassan Jalwal ya ga yadda jama'arsa suka mutu sai ya fashe da kuka, ya kwarara uban ihu. Aimanul Farisi ya zare takobinsa yana jiran bayyanar waɗanda suka yi musu wannan ta'addanci. Kwatsam babu zato babu tsammani sai ga bayyanar jiragen ruwa marasa adadi suna ta ɓullowa ta kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa, suka kewaye su Aimanul Farisi. Suka yi musu ƙawanya. A kan kowane jirgi akwai sojoji sama da 200 da ɗoriya, kowane soja ya rufe fuskarsa da rawani, idanunsa kaɗai ake kallo. Kowannensu ya ɗame kwari da baka suna jiran umarni su yi harbi. Ganin waɗannan dakaru ba ƙaramin dugunzuma hankalin su Aimanul Faris ya yi ba, domin sun tabbatar da cewa lallai an fi su ƙarfi, yawa da kuma makaman yaƙi. Wani keken ƙato ya ratso ta tsakiyar dakarun, abin mamaki fuskarsa ba a rufe take ba. Hassan Jalwal ya haɗe gira ya harari sarkin ya ce, "Ya kai Ayubu Zairi, me kuma ya sa ka biyo mu har nan, alhalin mun amince za mu bar maka ƙasarka, ga shi yanzu har ka kashe mana jama'a wanda adadinsu ya kai 1000." Ayubu Zairi ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Tabbas ɗayanku a nan ba zai tsira da rayuwarsa ba, sai na kashe ku gaba ɗaya sannan na ƙone ku. Ba ni da burin da ya fi na shafe mutanen birnin Shahada Her daga doron ƙasa domin cika umarnin maigidana da kuma ramuwar abin da suka yi wa kakannina. Ya kai wannan sarki, na san ba za ka manta da Yurbaru ba, kuma ba za ka manta da Asasinu ba, jinin waɗannan mutane biyu ya fi birnin Shahada Her da mutanen cikinsa daraja." Yana zuwa nan a zancensa ya juya ya dubi dakarunsa ya ce, "Ku kashe su gaba ɗaya har da wannan shugaba nasu da ɗansa Aimanul Farisi." Sarki Ayubu Zairi na gama faɗin haka ya juya ya koma tsakiyar dakarun. Dakarun shugaba Hassan Jalwal suka yi kururuwa suka afkawa abokan gaba ba tare da sun jira umarni ba. Shi kuma Hassan Jalwal kawai tsayawa yana tunanin maganganun da Ayubu Zairi ya faɗa masa. Dukkan shauran ƙananan yara da mata sai suka dawo bayansa suka ɓuya. Aimanul Farisi ya yi kururuwa ya ɗaga takobinsa sama ya faɗa tsakiyar dakarun nan suka kasame da mugun azababben yaƙi. Shauran dakarun suna take masa baya. Nan fa kasuwar rayuka ta buɗe, aka fara aika rayuka barzahu. Jini ya fara yin feshi da fantsama izuwa cikin teku. Kururuwar maza da karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne, inda a ce mutum na wannan wuri da tabbas sai ya kurumce sakamakon hayaniya da rugugin mazaje. Sarki Ayubu Zairi zama ya yi a kan wani ƙaton dutse da ke tsakiyar tekun ya zuba wa gumurzun idanu, tuni ya cika da tsananin mamakin jarumtakar su Aimanul Farisi, yana ayyanawa a ransa cewa lallai waɗannan mutane ba ƙananun shaiɗanu ba ne. Duk inda su Aimanul Farisi suka saka a gaba sai dai kaga kawunan bil'adama suna tashi sama, jini yana feshi da kwarara a kan jiragen ruwa, maza suna ta zubewa ƙasa kamar ana sassaɓe a gona. Babu ko alamun za su gaji. Aimanul Faris kawai sha'aninsa yake, ya sari gabas ko yamma duk inda ya so. An kasa samun sadauki guda a cikin waɗannan dakaru da zai samu nasarar ko da lakutar jikin rigarsa. Bayan Aimanul Faris akwai wata ƙaramar yarinya mai irin shekarunsa, ita ma ta gallabi waɗannan dakaru, kawai shaftare musu maƙogwaro take da wata kaifaffiyar takobinta mai baki biyu. Babu abin da ya fi ɗaukar hankali a wurin wannan yarinya kamar yadda take sarrafa takobi tamkar takobin ta kasance wani ɓangare ne na jikinta. Wannan yarinya ko ita ce Riya. Masu iya magana suka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ai ko da aka shafe lokaci mai tsawo ana wannan azababben yaƙi, sai dakarun su Aimanul Farisi suka fara gajiya, aka fara saransu da sukarsu. Kwatsam sai waɗansu baƙin sadaukai guda 10 suka bayyana a cikin rundunar Ayubu Zairi, suka fara kashe dakarun Aimanul Faris kamar ba gobe.
Waɗannan sadaukai fuskokinsu ba a rufe yake ba. Kuma dukkanin waɗannan sun kasance zabga-zabgan ƙarti masu ƙarfi har da na Allah ya isa. Ko rabin sa'a ba a yi ba suka kashe kusan rabin dakarun Aimanul Farisi. A lokacin ne hankalin Aimanu da Jaruma Riya ya dawo kan waɗannan sabbin sadaukai guda 10. Shugaba Hassan Jalwal yana tsaye a gaban al'ummarsa, duk gangancin da ya kawo dakarun Ayubu Zaidu kusa da su sai ka ga shi kaɗai ya tarwatsa su ya kashe na kashewa. Wato dai bai shiga yaƙin ba amma yana tsaron al'ummarsa. Sadaukan nan guda 10 suna cikin zubar da dakarun Aimanul Faris sai kawai suka ji an doke su ta baya gaba ɗayansu kuma a tare. Ai saboda ƙarfin dukan sai da suka yi sama sannan suka faɗo ƙasa tim a ƙarshen kwale-kwale. Biyu daga cikinsu suka afka cikin teku suna kurma ihu don sun tabbatar da cewa sun halaka. Shauran guda takwas ɗin suka miƙe tsaye zumbur suka juyo suka yi arba da Aimanul Farisi da Jaruma Riya sun riƙe ƙugu. Idanunsu na kan waɗannan sadaukai guda takwas. Wani rikeken ƙato daga cikin sadaukan ya yage rigarsa ya yi ihu sannan ya ɗaga lafcecen takobin da ke hannunsa ya rugo kansu Aimanul Farisi. Jaruma Riya ta dubi Aimanul Farisi kawai ta gyaɗa masa kai, sai da ya rage bai fi taku 10 ba wannan sadauki ya iso inda su Aimanul Farisi suke. Jaruma Riya ta koma bayan Aimanul Farisi, shi kuma ya sunkuya bisa gwiwowinsa, ta rugo da gudu ta taka kafaɗarsa ta tashi sama tamkar an harba ta daga majaujawa. Kafin sadaukin nan ya ankare, tuni Jaruma Riya ta saka takobinta ta shaftare masa maƙogwaro. Take ya faɗi ƙasa yana ta shure-shuren mutuwa. Wannan jarumta da Aimanul Farisi da Jaruma Riya suka yi sai da ta sa Sarki Ayubu Zairi miƙewa tsaye cikin tsananin mamaki. Ya daka wa shauran dakaru bakwai ɗin nan tsawa ya ce, "Ku banzaye, ku shige su gaba ɗaya mana." Sadaukan suka yi kururuwa suka afka wa Aimanul Farisi da Jaruma Riya a tare. Har yanzu a gefe guda ma ana ta fafatawa tsakanin shauran dakarun Aimanul Farisi da dakarun Ayubu Zairi. Shaura ƙiris ma a gama da dakarun Aimanul Farisi saboda an fi su yawa nesa ba kusa ba, kuma sun gaji ainun sakamakon tsawon lokacin da aka ɗauka ana wannan yaƙi. Ko da Aimanul Farisi ya juya ya ga halin da mutanensa suke a ciki sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tafarfasa. Suna haɗuwa da waɗannan sadaukai bakwai suka sake garƙamewa da mugun azababben yaƙi na gaban kwatance. Suka shiga kai wa junansu sara da suka ga takubba da masu. A wannan rana Jaruma Riya ta nuna baiwarta ta ƙwarewa a fannin takobi, domin ita kaɗai sai da ta yanki kowanne daga cikin waɗannan sadaukai bakwai, su kuma yanka ɗaya kawai suka yi mata a dantsen hagu. Duk da cewa zogi ya shige ta, amma sai ta jure ta ci gaba da yaƙi. Sadaukan nan suka kewaye Aimanul Faris da Jaruma Riya suka yi ta kai musu mugayen hare-hare suka hana su saƙat. Kai in ba don Aimanul Faris da Jaruma Riya sun samu mugun horo ba, da tuni sun zama tarihi saboda tsananin nacin dakarun. Jaruma Riya ta sake duban Aimanul Faris ta gyaɗa masa kai tare da yi masa wata inkiya da idanunta. Take Aimanul Faris ya sunkuya cikin zafin nama ya cafi sawayen Riya sannan ya ɗaga ta sama ya yi hajijiya da ita, ita kuma ta yi amfani da wannan dama ta shaftare waɗannan dakaru bakwai maƙogwaronsu a lokaci guda. Ba tare da sun ankara ba, nan take suka zube ƙasa matattu ko shurawa ba su yi ba. A wannan lokaci ne aka gama kashe gaba ɗayan dakarun su Aimanul Faris, wani sadauki guda ɗaya ne jal kawai ya rage. Shi ɗin ma an yi masa sara ta ko'ina, jini na zuba a jikinsa. Kai da gani ka san tsantsan jarumta ce kawai ta sa ya ƙi faɗuwa. Jaruma Riya tana yin arba da wannan mutum idanuwanta suka ciko da ƙwalla, ba wani ba ne face mahaifinta, Sadauki Jarata mai ba da horo. A lokacin aka luma masa wata wuƙa a ciki ta ɓullo ta baya, Jarata ya tofar da kakin jini a lokacin da gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa suka kukumbura suka yi burɗin-burɗin. Ya sa hannu ya mangare wanda ya soka masa wuƙar sannan ya durƙushe ƙasa yana kyarma. Jaruma Riya ta daka tsalle ta dira inda yake ta rungume shi ta fashe da kuka, sai dai kuma gawa kawai ta rungume domin tuni ya mutu a bisa gwiwowinsa. A daidai wannan lokaci da ake ƙoƙarin cin nasara a kan mutanen Aimanul Faris a cikin wannan ɓoyayyen baƙin daji kuwa, cikin wannan ƙaton tsaunin, wannan saurayin ne ya murza kambun da ke ɗaure a dantsen hannunsa na hagu.
Take waɗansu aljannu guda uku suka bayyana, kowanne ɗaya daga cikinsu ya kai girman bishiyar kuka. Suna da kai, hannaye da ƙafafu irin na bil'adama, amma shauran siffar tasu duk ta baƙaƙen aljannu ce. Suka rusuna a gaban saurayin. Saurayin ya dube su ya ce, "Ku je ku taho min da Aimanul Faris da shauran mutanen ƙabilar Banu Kuyuru da suke fafata yaƙi a yanzu haka a tekun birnin Damashkar." Aljanun suka rusuna sannan suka ɓace ɓat. Aimanul Faris na tsaye kawai ya ji kururuwar mahaifinsa daga can gefe. Cikin tsananin hanzari ya waiwaya, kawai sai gani ya yi Sarki Ayubu Zairi ya cika wa mahaifinsa wuƙa a ƙahon zuci. Bai san sa'ad da Sarki Ayubu Zairi ya ɓace ba. Ayubu Zairi ya murmushi ya ce, "Na ɗaukar wa Yurbaru da Asasini fansa abin da ka yi musu, kuma na cika umarnin mai gidana." Yana gama faɗin haka ya sake ɓacewa. Aimanul Faris bai ankara ba, kawai sai ya ji tahowar wuƙa ta bayansa za ta huda shi. Cikin baƙin zafin nama ya riƙe hannun sarkin a lokacin da shaura ƙiris ta huda shi. Nan fa Sarki Ayubu Zairi ya gama dannawa iya ƙarfinsa a kan ya cika wuƙar, amma ya kasa. Shi kuma Aimanul Faris ya gagara murɗe hannun sarkin. Nan fa ƙwanjinsu ya mimmiƙe, idanuwansu suka soma kaɗawa suna komawa ja. Har a wannan lokaci jaruma Riya na rungume da gawar mahaifinta tana rusa kuka. Shi ma Hassan Jalwal ya fara kakarin mutuwa. Ran Aimanul Faris ya ɓaci, ya harzuƙa, ya sa ƙafarsa guda ya doki 'ya'yan marainan Sarki Ayubu Zairi, sannan ya ruga da gudu kan gawar mahaifinsa. Ayubu Zairi na durƙushe bisa gwiwowinsa saboda tsananin zogin da yake ji. Aimanul Faris ya tallafi mahaifinsa a lokacin da ransa ke kan gargara. Ya ce, "Ya kai ɗana, tabbas ina baƙin ciki bisa ganin cewa zan mutu na bar ɗawainiya a kanka ta kula da wannan ƙabila. Tabbas muna da manyan abokan gaba a wannan nahiya, musamman ma Sarki Kufuru, Sarki Ratanam da Sarki Ayubu Zairi. Waɗannan sarakuna ba sa da burin da ya fi a wayi gari a ce babu ɗan ƙabilar Banu Kuyuru a duniya. Wasiyyata a gare ka ita ce ka sare kan kowanne ɗaya daga cikin waɗannan sarakuna guda uku, amma kafin nan ka binciki tarihin kowanne daga cikinsu domin ka ji gabar da ke tsakaninmu da shi. Wasiyyata ta ƙarshe a gare ka ita ce ka kula da babarka." A daidai lokacin numfashin Hassan Jalwal ya ɗauke, idanunsa suka kafe, jikinsa ya sandare. Aimanul Faris ya kwarara uban ihu, ya rungume gawar mahaifinsa ya fashe da matsanancin kuka. Sarki Ayubu Zairi ya miƙe tsaye cikin tsananin fushi, ya zare wata zabgegiyar takobi da ke ɗaure a bayansa, ya daka tsalle ya dira a bayan Aimanul Faris, ya kawo masa sara ta baya da nufin ya raba shi gida biyu. Aimanul Faris ko motsawa bai yi ba, kai ka ce ba shi aka kawo wa mummunan hari ba. Shaura ƙiris takobin Ayubu Zairi ta tsarge Aimanul Faris gida biyu, kawai sai ji ya yi an riƙe wannan takobi sannan an ɗaga shi sama an fyaɗa shi a jikin kwale-kwale. Saboda ƙarfin dukan sai da Ayubu Zairi ya fasa kwale-kwalen sannan ya nutse cikin ruwa. Yanayin wajen ya sauya, hasken rana ya kau, iska mai sanyi ta soma kaɗawa. Waɗansu jibga-jibgan aljannu guda uku suka bayyana, suka kwashe ragowar mutanen Aimanul Faris da shi kansa suka ɓace ɓat. Shauran gawarwakin da suka mutu kuma sai ruwan teku ya fara tasiri yana kifar da jiragen duk ya haɗiye su. To jama'a, wannan kenan daga cikin littafin Ruhin Jarumtaka na Umar Muhammad Sangaru, kashi na biyu mai taken Hijira. A nan za mu dakata, za ku ji mu a shiri na gaba cikin wannan littafi na Ruhin Jarumtaka na Umar Muhammad Sangaru. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya. Kada a manta an saurari littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin ana sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.